Hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tsawatar mana game da haɗari na riƙon kare. Misali, hadisin Abu Huraira yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 575: man ittakhadha kalban illa kalba mashiyatin aw saydin aw zar'in in tuqisa min ajrihi kulla yawmin qirat. Wanda duk ya aje kare, in dai karen nan ba na gadin gona ba ne, karen nan ba na farauta ba ne, karen nan ba na kiwo ba ne, wannan mutumin a kowace rana yana asaran lada da ake kiransa kira, wanda malamai suka ce girmansa ya kai girman dutsen Uhudu. To ladan naka duka guda nawa ne? A ce a kowace rana sai an ɗebe girman dutsen Uhudu saboda ka aje kare. Riwaya ta Abdullahi bin Umar ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba qiratun ya ce ba, maniktana kalban illa kalba mashiyatin aw dariyan naqasa min amalihi kulla yawmin qiratan. A kowace rana qirat guda biyu kake asara. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 5163, da Sahihu Muslim, hadisi na 1577. Ya za a yi mu haɗa waɗannan hadisai guda biyu kuma duka sun inganta? Wancan riwaya ta Abu Huraira, manzon Allah ya ce a kowace rana kana asaran qirat guda ɗaya. A hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na qasa min amalihi kulla yawmin qiratan. In ka duba Umdatul Qari, littafin sharha na Sahihul Bukhari wanda Al-Hafiz Al-Aini ya rubuta, mujallal na 12, shafi na 158, ya kawo bayanin da malamai suka yi game da waɗannan hadisai kashi biyu. Daga cikin fahimtar malamai na cewa ya juzu an yakuna fi nau'ain min al-kilab, bambancin mai asaran qirat guda ɗaya a rana da mai asaran qirat guda biyu a rana yana zuwa ne fil mudni wal qira, ga wanda ke zama a birni, wanda ke zama a cikin birni, in ya aje kare da wannan yana asaran qirat guda biyu, saboda ba shi da dalilin aje kare a gidan shi. Wanda ke zama a ƙauye, idan ya aje kare yana asaran qirat guda ɗaya, saboda mutumin ƙauye ya fi buƙatan kare fiye da mutumin birni. A wannan ita ce fahimtar malamai. Don haka ashe ya ta'allaka ne da inda kake zama. Idan kana zama a birni, asarar taka tafi yawa akan wanda ke zama a ƙauye in ya aje kare.